Wato jama'a, zan ɗan yi bayani ne akan shirin da aka yi da ECOWAS da kuma gwamnatin Nijar. Kuma zan ɗan kawo bayani ne akan Burkina Faso da kuma Mali da kuma Nijar. Kuma zan kawo misalai akan me yasa aka fi kaiwa Burkina Faso hari, me yasa shugaban ƙasa Ibrahim Traore ake mugun kai masa attack wanda ba a taɓa yin wata 2 ba a kai masa attack ba, me yasa Turawan nan hankalinsu ya tashi a kansu, me yasa Faransawan nan ta ko ta ina sai sun yi ƙoƙarin san masa juyin mulki a ta cikin gida, a waje, a ƙasa, me ya saka? Kuma me ne dalilin shirin? Me yasa Niger ta shiri da ECOWAS? Me ya saka bayan da ba a yi sa ba, wanda har wasu mutane suna ganin cewa kamar uwa ɗaya uba ɗaya Nijar da Najeriya? Eh, Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma ba wai da gwamnatin ne, ba wai da gwamnatin Najeriya ba, ba wai da gwamnatin Najeriya ba. Mu kanmu 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan Arewa, kullun addu'ar mu gwamnatin mu ta gyara. In kuma ba za ta gyara ba, Allah ya kawo mana hanyar da za ta tunkubar da za a gyara mana arewan mu, mu huta daga cikin sharrin wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Faransawan da kuma wa'annan Turawan. Amma gaskiya mu ba mu ji daɗin irin shirin da aka yi da ECOWAS da kuma Nijar ba, saboda abu ne wanda a da ba a yi sa ba, kuma a ce yanzu za a yi sa. Zan kawo misali. Na farko dai, shirin ECOWAS da Nijar kamar shirin Faransa ne da Nijar, kamar in ce wai an rufe maka ƙofa ne kuma an buɗe maka window, kamar haka ne. Sannan kuma zan yi jan hankali akan cewa Nijar, na san dai duk wahalar da Nijar za ta gani a gaba, wallahi ba zai kai na baya ba. Duk wahalar da za ta gani, ya kamata gwamnatin Nijar ta tsaya duk wata alaka da za ta sa Turawa ne, saboda su Turawa nan fa baki biyu suke zuwa da shi. Za su zo maka a mutumin kirki, kuma za su zo maka a banza, kuma babu yadda za a yi ka shirya da su ba su cuce ka ba. Kamar yadda Allah ya sa gwamnatin Nijar ta san su, ta san su waye su, to ya kamata a ce duk wani abin da zai wannan ɗinta, duk wata masifa da za ta ganta a gaba, wallahi ba za ta ganta a baya ba. In ma tana ganin cewa ta ɗan rasa wasu abubuwa ne, ko kuma tana ganin cewa kamar shiri da Nijar da ECOWAS zai ɗan sa ƙasar ta samu sauƙi, ko kuma a samu shigowar wasu abubuwa, wallahi la'azin na tabbatar da cewa duk masifar da za ta gani ba za ta gansa ba, za ta ga wanda ta gani a baya ba. Kamar lokacin da aka yanke musu karabar su, nefar su, aka zo aka rufe bodar su, aka zo aka toshe magununuwa, wato dai ana so talakawan su yi zanga-zangar da Turawan za su shigo, kuma 'yan ƙasar su taimakawa Turawan a zo a yi juyin mulki. A gaskiya ni ban ji daɗin wannan sulhun ba. Kuma sannan zan gaya muku dalilin da ya sa ga baki ɗaya Turawan nan yanzu da Faransa wannan suka ɗauke hankalinsu akan Nijar, suka ɗauke hankalinsu kuma akan Mali, suka koma kan Burkina Faso. Wato shugaban ƙasa, duk da ban wai cire shugaban ƙasar Nijar da Mali ba, suna bakin iya ƙoƙarinsu, amma ta wani ɓangaren kuma suna so su ƙulla alaƙa da Faransawan, wato ta bayan gida. Wato mutum ne ya zagaye maka ta bayan gida kuma ya shigo maka ta ƙofa. To wannan abin da suka gani, suna ganin cewa kamar za su iya samun cin nasara a Mali, za su iya cin nasara a Nijar daga baya, tunda yanzu an shirya da ECOWAS. Idan aka ce an shirya da ECOWAS, kamar an shirya da Faransa ne, dan Najeriya Faransa ce. Wallahi Najeriya Faransa ce, tunda a yanzu haka shugaban ƙasar mu yana Faransa, a can ma ya zauna zai dinga gudanar da ɓangaren mulkin sa. Kuma kun san sai abin da aka yi da shi, sai abin da Faransawa nan suka yi da shi. Kuma daman babban burin Faransa shine dai ta samu ta shirya da Nijar. To bari mu gaya muku dalilin da ya sa Burkina Faso Ibrahim Traore ya gagare su, kuma suka tsane shi, suke neman su ga sun masa juyin mulki ta kowane ɓangare, suke neman su ga sun kashe shi, suke neman su sa talakawan, duk da ya samu karbuwa a gun talakawa kamar yadda 'yan Nijar suka samu karbuwa, shugaban ƙasar Nijar ya samu karbuwa a gun talakawansa. To aka biyo ta bayan salo, ta sojojinsa ne, ta ina ne, ta ina ne ake nema a yi masa juyin mulki. Ba fa akan komai ba ne fa, ba fa akan komai ba ne fa, saboda duk wata alaka da za a ce wai ta haɗu da Turawa ko da Faransa wannan, to yana ƙoƙarin janye ta. Duk wata alaka da za a ce wai wannan alakar ta nisa da ta kusa, ko ta makota, ko kuma ta wani abu ne, kai daidai da abubuwan da ya shafi Faransa ko ya shafi makotansa waɗanda suke goyon bayan Faransa ko Turawa, to shi fa Ibrahim Traore gudunsa yake. Kuma duk wani ci gaba da zai kawo ƙasarsa, ba wai zai kawo sa ta ɓangaren Faransa ko kuma ta ɓangaren Turawa nan ba ne, a'a, zai je ɓangaren China ne, ko kuma ya tafi ɓangaren Rasha, ko kuma ya tafi ɓangaren Iran. Kai duk wata alaƙa da kuka tabbatar da cewa ya haɗa da wa'annan Faransawan, ya riga ya raba. Kuma sannan yana sa wa 'yan ƙasarsa ƙin wa'annan Turawan da kuma wa'annan Faransawan, kuma a kullun yaƙi yake da su. Kuma ya ɗauko ci gaba wanda Su Turawan sun san da ƙasar za ta ci gaban da ba sai an haɗa kai da shi ba, duk da irin takunkumin da aka sa masa kamar yadda aka sa wa Nijar, da irin sa masa idon da aka yi kamar yadda aka sa wa Nijar, amma duk da haka ya ƙaurace kuma ya je nemi shawarwari akan abun wa'annan ƙasashen, suka ba shi ci gaba wanda zai tafi da ƙasarsa ba tare da Faransa ko kuma Turawan nan, Amurka wannan, ko kuma maƙotansa waɗanda suke goyon bayan Turawa ko kuma Faransa nan ya samu da shi ba. A karan kansa, a ƙasarsa aka ba shi yanda zai ya gina ƙasarsa, ya gina tattalin arzikin ƙasarsa, ya gina talakawansa, ya ba 'yan ƙasarsa aiki, ya taimakawa jama'a, talakawa su yi karatu na kowane ɓangare. Wallahi babu Turawa a ciki, babu Faransawa nan a ciki. Kuma sun tabbatar da cewa duk inda aka samu shekara 1 zuwa 2, wallahi azin duk Afirka irin ci gaban da Burkina Faso za ta samu, duk Afirka in dai suka barsa ya tafi a hakan, wallahi duk Afirka sai an samu sai ɗan ƙasa sun juya sun koma bin goyon bayan wato Mali da kuma Burkina Faso da kuma Mali da kuma Nijar. Shi yasa a koyaushe muke kiran Mali da kuma Nijar akan cewa duk wata alaka da ta danganci Turawan nan ko kuma ta danganci Faransa wannan, su yi nisa da ita. Duk wani abu da ya danganci ci gaba ne wanda Ibrahim Traore yake kawo ƙasarsa, su ma su yi ƙoƙari su raja'a a kansa domin su ginu. Dan yanzu Nijar da Mali da Burkina Faso ɗaya ce, za a iya cewa ƙasa ɗaya ce, don zuwa gaba za su iya haɗewa ko kuma a ce sun haɗe. Ba akan komai muke baku wannan shawarar ba, saboda mu a yanzu wallahi ku ne jigon mu. Ta hanyar ku muke ganin cewa za mu iya ceto da ƙasar mu, ta hanyar ku muke ganin cewa za mu canja mulkin ƙasar mu, ta hanyar ku muke ganin cewa nan gaba mu ma za mu iya ƙwato arewar mu. Saboda mu dai mun tabbatar da cewa wa'annan Turawan sun mana shigar da babu yanda za mu ɓamɓare a jikinsu. Saboda inda aka ce wa'annan ƙasashen sun haɗe, ko kuma in ce sun zama 'yan ɓangare, sun fara karɓan shawara daga gun Faransa wannan, to mu 'yan Najeriya waɗanda aka ebi shekara da shekaru ana zaluntar mu, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mun tabbatar da cewa duk wani ci gaba da kuma wani haɗin kai da muke tunanin cewa maƙotanmu za su bamu domin mu ƙwato mu rabu da irin zaluncin da ake yi mana, in ma ta ɓangaren yaƙi ne, in ma ta ɓangaren wani taimako ne, in ma ta shigar yadda za a yi mu gini domin mu ƙwato arewar mu, to duk inda aka ce wa'annan maƙotan ƙasashen Turawa ne sun samu nasara a kansu, to mu fa sai dai mu dawwama a haka. Shi yasa a kullum muke ganin Nijar a fuskar mu, muke ganin Mali a fuskar mu, muke ganin Burkina Faso a fuskar mu, saboda mun tabbatar da cewa ƙasashe wanda suke so su gina duniya akan adalci, su gina duniya akan ba cuta, ba cutarwa, ba tsangwamarwa, to su ne waɗanda a yanzu Nijar ta ɗauko hanya, Mali ta ɗauko hanya, Burkina Faso ta ɗauko hanya. Su kuma mugayen ƙasashe waɗanda suka gina duniya akan zalunci, su ne wanda suka gina duniya akan zalunci, ba sa ƙaunar haka, kuma su ne suke hudda da ƙasashen da suke yaƙi da wa'annan ƙasashen masu adalci. To babu yanda za a yi kuma a ce wa'annan ƙasashen wanda ba sa son adalci da wanda suke son adalci a ce an zo an haɗe, wanda in har suna ganin cewa kamar sun san kansu ne, to dole sai tuggu ya zo ya shiga tsakaninsu. Shi yasa muke kira da Nijar ta duba irin tsarin mulkin da yake faruwa a Burkina Faso da kuma irin salon mulkinsa, ita ma ta ɗauka, ita ma kuma Mali haka ta ɗauka, amma kar ta sake ta ce za ta yi wani alaƙa da ƙasar da take goyon bayan Faransa ko kuma take goyon bayan Amerika. Duk wata hanya da wani ci gaba da wannan shugaban ƙasar Ibrahim Traore ya ɗauko, a ce su ma sun ɗauko. Amma muddin aka ce za a shirya da wa'annan har ana ganin uwa ɗaya uba ɗaya ne, to wallahi azin kaman an yi gini da warwara ne. Ubangiji Allah sa shugabannin Nijar za su gani kuma su yi amfani da wannan shawarar. Kuma Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Musulunci ta Nijar, Allah ya ƙara haɗa kan Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, kuma Allah ya kawo mana daidaito ta silarsu, a ce arewa mu za su fita a Najeriya, a Afirka mu za su fita a irin masifun da kuma zaluncin da ake yi musu, wanda shugabannin suke yi musu, wanda suke ɗaukan darasi a gun Turawa. Allah.